Jami'an kotu sun zo sun kawo mata sammaci. To kawai mun wayi gari wallahi muka neme ta muka rasa. Ina da ƙanne, sai dai abin da na samu, babanmu ba ƙarfi ne da shi ba, abin da ya kawo na samu zan ci da ƙannenmu, in babu sai dai mu haƙura.
Allah ya hore mun nan gaba, gaskiya zan fi taimakawa marayu saboda ni na san me muke ji.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'Yanci da Rayuwa wanda yake zo muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Kamar da yadda ku sani, shirin 'Yanci da Rayuwa shiri ne da yake taɓa al'amuran da suka shafi gidan gyaran hali da tarbiyya. Wani sa'in mu dangana da al'amuran da suka shafi kotuna da ma caji office na 'yan sanda. Kuma ni Aisha Bello Mahmud nake jagorantar shirin kamar kullum, ina muku barka da wannan lokaci. Kuma ina tare da abokan tafiya, Babajibo Ibrahim, kakaki na rukunan kotunan jihar Kano. Barka da shigowa.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci.
Sannan a gefensa akwai shi ma kakaki na kotunan shari'a na nan jihar Kano. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sannan a barista Badi Abdullahi Ma'az, lauya mai zaman kanta, mai sharhi kuma kan al'amuran yau da kullum, musamman al'amuran da suka shafi shari'a da ma wato abin da ya shafi tarbiyya da zamantakewa. Muna miki marhabin.
To, salamu alaikum wa rahmatullah.
Kamar yadda aka sani, a wannan makon akwai al'amura wanda suka ɗauki hankali. Daga ciki akwai batun kaka na kayi da batun wato canjin kuɗin Najeriya, wanda na san dai akwai madafa ta shari'a, kuma babu madafa dai al'umma su suka san abin da suke ji a jikinsu. Ita kuma shari'a abu aikin ta shine ta yi adalci ta kuma dubi abin duk da zai kasance wa mutane maslaha. To wannan batu ne da ya ɗauki hankali. Kana akwai bashi da ka tafi da shi, Malam Muzambil, ka ce za ka je kotu ka bincika kan al'amarin wannan baiwar Allah na raban gado. Kazalika kuma akwai batun shari'a da aka yi wa alƙali, kuma shari'ar da ake kai ta batun wato kuɗaɗen da ake tunanin sun salwanta a kotuna kusan miliyan 500. Shi ma wannan batu ka tafi da zantuttuka da kuma yadda al'amarin suke gudana. Za a so a ƙara jin yaya ake ciki akan wannan magana. Amma mu fara da batun wato canjin kuɗin nan, domin shine abin da ya shafe ka, ya shafe ne, ya shafe ta, ya kuma shafe shi da duk wani ma wanda yake sauraron mu a kai tsaye a yanzu haka, domin na tabbata daga makon da ya gabata zuwa yau Litinin mutane na ji a jikinsu. To Muzambil, ko ne maza, kuma yawanci bukatu na karɓe karɓe, musamman na kuɗin makaranta da sauran abin da shafi cefane, a gurin ku ake karɓa. Ya ka ga wannan sauyin kuɗi da wannan yanayi ya zo maka kai?
Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato wannan musifa ce gaskiya wacce tun karo al'ummar musulmi ko in ce al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Babu shakka mun shiga cikin rudani da kuma tashin hankali da firgici. Ina dan wana wanda yake da shago a Kwari wanda yake gaya min cewa yau sati guda da rufe shagonsa saboda yanayin cinikayya da ake yi, dole suka haƙura da fita kasuwa, suka rufe al'amuransu dukkanin na kasuwanci.
Kantin Kwari fa babbar kasuwa ce a jihar Kano.
Kwarai da gaske, ai akwai mutanen da sun rufe shagunansu a Kantin Kwari sama da sati ɗaya, sati 2 da suka wuce, wanda suka haƙura suka da gida suka zauna. Babu shakka wannan abin gaskiya akwai ban tsoro a cikin shi. Zaka je siyayya ka ba da kuɗi a ce ba za ka karɓa ba. Zaka kirawo ajiya, akwai mutumin da na zo zan sai takalmi a gurin shi, ba shi da account, na ba shi tsohon kuɗi ya ce ba zai karɓa ba. Ina ganin takalmin ina son shi, haka ya tafi da shi.
Kuma wata kalkana da ma inda zaka sa ka je.
Da yau shi zan sa ma takalmin, zan ma transfer, ya ce shi ba shi da banki. Na ba tsohon kuɗi, ce shi ba zai karɓa ba sai dai a ba shi sabo.
Kuma ya kaga mutane wanda suke kusantar kai?
Ai mu da ke unguwar mu kasuwanni sun zagaye ta, babu shakka muna ganin abubuwa na tausayi gaskiya. Dan akwai abokina da yake gaya mun da ya dawo gida wallahi sai shinkafa da mai da yaji suka ci. Ya ba da kuɗin cefane, matar ta aika a siyo kayan cefane, masu kayan miya sun ce ba za su karɓi tsohon kuɗi ba.
Allah ma ya sa suna da guntun man.
Dole da ya koma sai da mai da yaji aka ci. To ai an ci da mai da yaji yau, gobe wala Allah man ya ƙare, ka je siya an ce ba za ka karɓi tsohon kuɗi ba sai sabo, kuma baka da hanyar sabon kuɗi.
To, Baba Jibo Ibrahim, ka ji abin da Muzambil ya koro, kuma abin da suka nake so mu fara da ku, yawanci a magidanta kuma ku kuna dan zirga-zirga tsakanin nan da can. Yaya kuka ga wannan al'amuran na batun wato sauyin kuɗin nan, ta ya kai ya zo maka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aisha, shi policy, wato ko mu ce tsari, duk lokacin da gwamnati ta zo da irin wannan policy din, to ana duba ina al'ummar ƙasa suka raja'a, menene sha'awarsu ko kuma rashin sha'awarsu akan wannan policy din.
Manufa kenan ta gwamnati.
Manufar gwamnati. Tunda babu shakka gwamnati ta faɗi manufarta, musamman ma shi shugaban bankin ƙasa ya faɗi manufarsa na dalilin da ya sa aka samar da wannan canji.
Alhamdulillahi, ga duk wanda yake bibiyar kafafen yada labarai ya ji wato nau'i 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 na al'umma, shugabannin al'umma, wanda har sai da aka taɓo ƙololuwa shugabannin wato majalisa na majalisunmu na ƙasa. Idan aka ce majalisun ƙasa, su suke wakiltar al'ummar Najeriya ga baki ɗayansu. Saboda haka duk abin da suka zauna suka zartar, to tamkar sun zartar da shi ne da yawun al'ummar Najeriya. To waɗannan 'yan majalisu sun zauna sun nuna wa wannan shugaba na bankin ƙasa cewar wannan tsari da aka fito da shi al'ummar ƙasa ba su karɓe shi ba, domin akwai matsaloli da wahalhalu a jikinsa. Ya kamata a ce ba wannan gabar ya kamata a fito da shi ba, ko kuma idan ba irin wannan tsarin ya kamata abu ba. Sun fito su ma da nasu tsare-tsaren da suke ga ya dace ainihin wato wannan hukuma ta bankin ƙasa ta bi domin aiwatar da wannan tsari. Amma babu shakka a halin da ake ciki yanzu, duk wanda ya wayi gari ya tashi da mai shi ɗin da mara shi ɗin ga baki ɗaya kowa ya shiga ni'yasu.
To, a barisa Bade Abdullahi Mu'az, akwai abin da Baba Juba ya taɓo, Zambila ya ba da misali kai tsaye na yadda abin nan ya taɓa al'umma. Musamman su da suke kewaye a kasuwa irin Kwari, a ce an rufe shago a kasuwar Kwari.
Gaskiya.
Shaguna ma Kwari da ake hada-hada ta miliyoyin nerori, a ce wannan hada-hada ta tsaya ta kwana ɗaya, asarar nawa aka yi a tattalin arzikin Najeriya wajen motsa kuɗi. Sannan ita kanta gwamnatin nan da ta kawo wannan manufar, gwamnati ce ta demokuraɗiyya wadda aka yi ta al'umma ne suka samar da ita kuma don ta amfani al'umma. Sai kuma ga wannan tsarin ya zo. Zan so a cikin haɗa duka wannan bayanan nasu ke ƙarshe sai ki sharhi, sannan kuma ki ɗora da abubuwan da idan ki ya gani.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala haula wala quwwata illa billah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi ghfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka wannan magana da ake yi magana ce mai kiɗima tunani kuma wadda ta dama lamarin kowane mutum a cikin Najeriya. Ita dama rayuwar ƙasar Najeriya za ki ga an zo da tsari mai kyau, amma kuma in an tashi in dai illa ce to akan talaka za ta yi wabi. Saboda an faɗa an ce tsari ake so a canja yanayi, kuma musamman a yi zaɓe mai tsafta wanda ake ganin ba a yi hada-hada da kuɗi ba, kuma ba kuɗi ne suka yi tasiri aka zo da wannan ƙuri'u ba. Amma sai ki gani su 'yan siyasan nan ina suke? Kuɗin nan fa baya musu girman kai sababbin. Talakan nan dai shine a cikin walabai'u, shine a ha'ula'i, shine kuma a ƙaƙanikayi. In kana da kuɗi, kana da hanya, tun da kai kwastoma ne mai kyau, akawun ɗinka za a san yadda za a yi a baka. Idan ma hada-hada ce ta siya, kana da yadda za ka yi ka samo su. Amma talakan dai a kansa za ta yi wa bikin ga sharaɗin nan bai wuce ba. Amma gaba ɗaya daga satin da ya gabata zuwa yanzu, yawanci ajalin da suka yi 25 ga wata kan cewar manya-manyan kantina sosai, ba ma Kwari ba, har manyan supermarket har ya gangaro ƙasa, suka yi ka'ida daga wannan 25 ga wata to sun daina karɓar tsohon kuɗi. Ta wata majiyar suka ce bankunan ne suka kyara musu akan cewa daga fa wannan rana su daina karɓar kuɗaɗe saboda zai zama matsala, sai a toshe nan sai a buɗe can. Kin ga dai canjin nan ya zama cuwa-cuwa. In kana da tsohon kuɗi ma ka tafi canja shi, to sai ka saki wani percentage a ciki, sannan ko a bankin ne za a karɓa. Shiga banki matsala. Kin ga dai yadda ake cincirindo ake hada-hada a ƙauyuka. Akwai ƙauyen da na samu labari, na ga waɗanda suka je suka yi tun ƙarfe 3 asuba ake tafiya a kafa layi a banki. Kasuwanci ya tsaya. Ga gidan da za su ci shinkafa da man ma shi da yake faɗa, ai su sun samu shinkafa da man, albasar da za a toya man, kin san dai fara da mai ko duk wani abu da zaki haɗa da mai, in kika ta albasa ita ce ƙarshen ɗanɗano. Ko banki kika shiga, in kin kai tsohon kuɗi, tsohon kuɗi za su baki. Idan kika zo kika sayi abu, canji za a baki tsoho. Sannan kuma babu kuɗin, amma an zo an ce an yi masa ajali. Dama idan ba yi aka dan a muzanta wa talaka ba, a saka shi a wannan kaka na kayan. Kin ga dai duk inda aka yi canjin kuɗi, idan tsoho ya shiga to banki baya fitowa, sai dai sabo ya fito.
To yanzu ko lauyoyi ba ku shiga mana da ƙara ba ne kan halin da ake
Ai ga wasu lauyoyi sun shigar da ƙara, sun kai sun yi petition.
To.
Zan zo aikan nan. Kin ga dai yanzu akwai auren da aka fasa saboda tsohon kuɗi.
Me ya faru?
Sun kawo tsohon kuɗi kuma su Ƙwarai da gaske, sun kawo tsohon kuɗi kuma ba za a karɓa ba.
A wannan weekend din kenan.
Saboda su idan sun karɓa, abin da za a yi wa amaryan nan amfani da sadakinta ba zai amfani ba, ya zama babu. Sannan su kuma sun ce a ba da account, su waɗanda za su karɓi kuɗin sadaki ba su da account. Kin ga dai wannan matsala ce. An yi aure ajalan.
Sun ba da tsohon kuɗi a bashi aka yi sadaki saboda tsohon kuɗi suke da shi kuma ba za a karɓa ba.
Ya zo a bashi akai?
To wannan ma ai an ɗaura wancan ko an kashe auren da ba a ɗaura ba saboda fasa shi akai. Duk wani mai faɗa aji bai san wannan wahalar ba. Sannan an zo an buɗe ƙofar corruption. Tunda dai a duniyar Allah da haƙori ake tauna. Da kuɗin nan ne zaka rayu. Zaman lafiya ya ƙare. Harkar karatun ma ta shiga ha'ula, za ka kai ɗanka makaranta ne ba abinci, ai ba zai yiwu ba.
Zai yiwu ba.
Yanzu dai gobe ne deadline ɗin nan. Kamata yi a ɗaga a ce in kuɗi sun shiga to ba za su fito ba.
Ni dai gani nake dama da hanya mafi sauƙi shine kuɗin ya tafi tare, misali da sababbin da tsofaffin su tafi aiki ɗaya tare lokaci ɗaya. Duk lokacin da tsohon ya shiga banki to kar ya fito. Amma a ci gaba da amfani, 'yan ƙasa su ci gaba da amfani da su tare, ana karɓan tsohon kuɗin ana karɓan sabon. Amma duk wanda ya riga ya shiga a tsofaffin, wanda ya shiga cikin banki, to banki sai su riƙe shi kar su fito da shi sai dai kuma sabo, kamar yadda ƙasashen duniya kamar ƙasar Amerika ta yi. Yanzu haka dalar Amerika akwai farar dala akwai bakar dala, kuma ɗaya ta fi ɗaya daraja a cikinsu.
To ga pound nan ma, ga pound.
Tsofan kuɗinsu na da da na yanzu dai dalar suna tafiya aiki tare, haka suke tafiya da tsohuwar.
Ai ba za su tafi tare ba, amma kutse saboda ai an ce cashless policy. Amma minimum da ya kamata ka samu, kamar ni yanzu da nake da personal account din zan ɗauki kuɗi a ce 20,000 misali nake yi. To sai ya zama a rana zan iya cire wannan 20,000 ɗin ta
Shirin ɗin.
Bata zo me?
sabuwar kuɗi.
Na gane.
Yauwa, amma babu ita ta sabon kuɗin.
To kin ga kuwa
Saboda haka in ba za su tafi kankan ba, amma ya zamana a ka'idar da aka saka maka kai ba taimakan ba, in ka zo neman wannan buƙatar za ka samu.
Samu.
To amma babu. Sai dai kawai wannan dai yuyutun da ake ana tsari ne da za mu amfana, daman an zo da abu mai kyau baka ganin amfaninsa, baka ganewa sai daga baya.
sai daga baya
Amma komin kyan abu in ya zamana sai an gasa ka, sai an gasa ka tukunna zaka zo ka fahimci amfaninsa, kuma sannan gashin ba irin na dahuwa ba.
ba huwa ba ne, gashi na gashi wuta da wuta.
Eh, irin na gashi ne wanda za a gashi, gashi shi ya san wuta ba dahuwa ba.
Na dutse. Na dutse.
To mu talakawa mu muke karɓar wannan gashin.
To Ubangiji Allah ya kyauta, dole a nan za mu jingine wannan magana, muna fatan kuma Allah ya ba mu mafita, Allah kuma ya sa wato ya kasance kafara yan wahalhalun da aka shiga ya kasance samun sauƙi ne ta wasu bangarori da dama, musamman ɓangaren abin da ya shafi wato yin garkuwa da mutanen nan da sauran al'amura na tsaro.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ya sa wannan wahalar da al'ummar Najeriya suka shiga ita ce ta ƙarshe kan abin da zai kawo musu ƙarshen wato shugabanci na kama karya da kuma wato abin da ya shafi a tsaron lafiyarsu da al'amuran da muke cikin takaici a kansu, musamman ɓangaren ilimi da wasu al'amura.
Amin. Amin ya Allah.
Zan da gare ka Muzambil Ado Fagge, ga al'amuran nan yadda suka taso, musamman mudabatan alƙalai. Batu ne da ya ja kace na ce, sannan ma har wasu ma sun shiga wato wasu bangarori na gidajen rediyo da kuma wato social media ana ta maganganu. Zan so ka ƙara ɗan wayar da kan mutane cikin kalmomi da ba su da yawa yadda za a ƙara fahimta al'amarin yadda yake, domin mutane kada su yi saurin wato yanke hukunci ko kuma su rinka cewa alal misali ai dama gashi nan mun faɗa.
To, wannan abu ya faru kamar yadda muka yi magana a satin da ya gabata. Babu shakka babu wanda zai ce ya ji daɗin wani faruwa wannan al'amari, duk wanda yake ma'aikaci na shari'a da ma wanda yake taimakawa shari'a da kuma wanda ma ba ma'aikaci na shari'a ba. Babu shakka ba wanda zai ce ya ji daɗin wannan abin, saboda abu ne wanda yake na rayuwa, ka san farkon ka, tsakiyar baka san ƙarshen yadda za ka ƙare ba. Babu shakka wannan tsohon alƙali da ya shigo ya zo ya waɗannan maganganu, ba mu ji daɗin abin da ya yi ba.
A wayan maganganu ya kasan ba kowa ne ya ji wancan maganganun ba.
Ya yi magana a Inda Ranka cewa ya kamata a kai su kotun shari'a musulunci a sassare musu hannaye, wanda na ji wannan bayan, wanda ba daidai ba ne wannan abin da ya zo ya faɗa, kuma abu iya gaban shari'a bai kamata ma a ce ya shiga iya faɗa irin waɗannan maganganu ba a matsayinsa na tsohon alƙali wanda ya ritaya. Ya kamata a ce addu'a ce za ta biyo baya tsakanin shi da waɗannan mutane, cewa Allah ya fitar da su kuma Allah ya bayyana gaskiya akan wani abin, tunda abu ne an je gaban kotu, kamata ya bar kotu ta yi aikinta.
Har yanzu ba wai an tabbatar da laifin ba ne akan su, suna cikin zargi.
Yauwa, zargi ne, amma ya zo iya magana cewa a kai su kotunan shari'a musulunci a cire musu hannu a wani. Da wannan muke kira cewa ya kamata kafafen yada labarai da Freedom da ma ko ina ne su daina sauraron mutane irin waɗannan, wanda bai kamata a ce ya shigo ya irin nan maganar ba. Kuma duk wanda ya san shi an san shi a irin waɗannan abubuwan, wanda kullum muna jan hankali, bai kamata a matsayin shi na wanda yake dattijo ya yi aiki har ya ritaya a shekarunsa kuma ya kasance iya talla da irin waɗannan ababe marasa daɗi ba. Bai dace ba gaskiya.
Ina so ka ɗan ƙara bayani kaɗan yadda za a fahimci cewa har yanzu suna cikin zargi ne, kuma shari'ar ba ma fara saurarar ta ba, za a fara saurarar ta ne sannan kuma sai a tantance su waye suke da laifi, wasu ma kuma in aka yi sa'a Su fita ba su da laifin.
To ai Ai idan Idan aka ce suna da laifi, to an yi hukunci kenan. Ya kamata mutane su fahimta cewa a gaban kotu ake, kuma idan abu iya gaban kotu ya kamata a ƙyale kotu ta yi aikin.
A wani zai ce ba a kama alkali idan ba an samu hujja ba. Su mutane tunanin da za su yi.
A'a, to ai tunda ba a kama, idan ka ce an samu hujja an kama mutum an kai shi kotu, ka ce an ya aikata, to kaga shari'a ta zo ƙarshe kenan. Abin da muke so, mutane kada su gajiya, su yi haƙuri su ga abin da shari'a nan za ta yi. Wannan shine.
A ba wajen kafin da kara kan batun alkalan nan, domin kaga wancan makon a baka nan mun tattauna kan wannan batu, zan so in ji dan abubuwan da kara wa mutane haske don su kara fahimtar cewa ga halin fa da ake ciki.
To haske dai guda ɗaya ne, ita hukumar ɗauka da ladabtar da ma'aikatan shari'a a tsarin da yake na doka, gaskiya ne idan ma'aikacin shari'a ya yi wani abu ba daidai ba, ko a ɓangaren gudanar da aikinsa, ko kuma abin da ya shafi dai lokacin da yake a matsayinsa na wanda yake gudanar da aiki, za a gabatar da shi gaban hukumar ɗauka da ladabtar da ma'aikatan shari'a. Idan suka gudanar da kwamiti ne dama na ladabtarwa, in suka tsaya suka nazarci wannan, suka masu tambayoyi ɗaya bayan ɗaya har da shaidun duka da aka ji, idan wannan takaddama tana buƙatar faɗaɗa bincike a kanta, to akwai hukumar da take gudanar da bincike wanda doka ta yadda, ko irin hukumar 'yan sanda ko hukumar wato kamar wannan anti-corruption da sauran hukumomi irin waɗannan, wanda ita hukumar Judicial Service Commission wato za ta tura ainihin wannan daftarin wannan bincike ita da ta yi ga wannan hukuma cewar ga wannan 'ya'ya namu, ga abin da ake bi ga bi, amma muna so ta fuskar doka ku bincika ku kawo mana, wanda shine haka aka yi wannan. Su ita JSC, Judicial Service Commission ta jihar Kano, ta riga ta zauna ta yi wannan, sannan ta tura an gudanar da bincike kuma an dawo mata da sakamakon bincike gidanta, wanda dama shine wanda haka ne yake a ka'idar yadda dokar take. Aka gama bincike aka sake dawowa, wanda daga ƙarshe kuma yanzu aka tattara bayan irin matakin da aka ɗauka na ladabtarwa shine a dakatar da kai, a dinga baka rabin albashinka har lokacin da kuma za a tura kotu abin da kotu ta yi. Idan kotu ta saurari wannan shari'a daga sama zuwa ƙasa, ta ba da hukuncinta daga ƙarshe, idan ba a samu duk wanda ba a same shi da laifi ba, to za a dawo da shi kuma a biya shi wancan kuɗin da aka ba shi rabin albashinsa da a ba shi ba, kuma a dawo da shi aiki. Wannan shine
A matsayin da ake ciki yanzu haka.
matsayin da ake ciki.
To kina ganin wani matakai kamata a ce al'umma sun ci gaba da ɗauka?
To, na farko dai a rayuwar duniya ba a jam'i, kuma ko menene ya faru ko mummunin abu, to ba a rasa wanda yake nagari kuma nagartacce. Kuma idan aka duba a yawan alƙalan garin nan da kotunan da suke nan, an ce ɓarawon da ka kama shi ne ɓarawo, mutum nawa aka tsinto? Aikin ga ba su kai ma minus 1% ba. Babu zancen a yanke tsammani da zuwa kotu. Kuma ni in dai har zan ba da shawara, musamman a zamanin nan da rikita-rikita da rigingimu da rashin yadda da cin amana ya yawa, to rabo a kotu shine dahir. Domin in an yi rabo a gida daga baya fitina ta taso, to akwai matsala. Akwai wani gado sama da shekara 100.
Eh?
Sama da shekara 100, amma daga baya fitina ta taso, tsohon nan daga Bauchi aka ɗauko shi. Daga Bauchi aka ɗauko shi, sai an yi masa riƙa-riƙa sannan yake iya tsayawa a kotu. To kin ga rigingimu suna tasowa, kuma ai ni sai in ga wannan ci gaba ne. Ni dai tun da nake a rayuwata ta duniya ban taɓa ji an ce an kai alƙali kotu ba sai a wannan hadafin. To ai an samu ci gaba tunda mai ɗaurewa ya ɗauko hanyar da shi ma watakila ya samu tasa sarƙar. Aikin ga ba a ci bilis ba. Ba a ci bilis ba. Kuma sannan idan matsalar ta taso ana maganin ta. Sannan akwai waɗanda zaki ga ba ma wai dakatarwa ba ko an dakatar, akwai waɗanda aka sake dawo da su mukamansu kuma suna cikin wannan zargin, kuma ba a bayyana wa mutane cewa wanke su aka yi ba, su an same su da tsaftataccen hannu ko ba haka ba. Kuma dai sarƙa, in dai sarƙa ce da mata suke ado da ita, in ta guntule to fa dole sai an samo abin da zai jona ta sannan za ta tashi ta yi gaba. Kuma idan haƙori yana ciwo aka cire na gefensa, to ba shakka sai an ɗan taɓa gefen na ɗayan. Akwai yanayin aikin da zaki ga in dai an ce an cafki wannan da laifi, to fa haƙiƙa abin da ya ɗamfari wannan ofis ɗin. Amma still zaki ga suna nan kuma sun koma kan hada-hadar ayyukansu. To dole ne kai tunanin ya aka yi binciken nan, Kuma me ya faru. Saboda haka abu ne da yake kotu, kotu ya kamata a bar wa damarta ta yi shari'an nan, kuma tun da aka zo gabanta na san za a yi shari'a ce da dole za a yi ta daga farkonta har ta. Abin da hukunci ya kama ko wankewa, to shi ne zai zama hujja, shi ne yake tabbas na cewar eh, lalle laifin nan ya tabbata a kansu, ko kuma a'a, kotu ma ai ta wanke su, su Allah ya yi musu gyaɗar dogo.
To don haka mutane sai su daina saurin yanke hukunci kuma kada a yanke ƙauna. A tun da ake muna kan maganar kotunan, kuma batun gado ma ya shigo. A wancan mako akwai baiwa Allah ta zo da korafi, kuma kayan alkawarin cewa zaka bibiyi wannan al'amarin har kotu ka gano kafa da kafa me ya faru. Daman kuma a farko ma dama kai aka dora wa haƙƙin bibiyar wato wannan haƙƙi na wannan baiwa Allah da ita da 'ya'yanta. Yanzu mai binciken ka ya tabbatar?
To, na je kotu kuma mun tafi tare da wannan mata mai suna Khadija, wacce muka je wannan kotun da ita. Wato shi asalin wannan rabon gadon ma a gida aka musu shi. Kamar yadda Barsa take magana, ya kamata da abin da za a taho da shi kotu. To a gida aka yi abin ya lalace, suka ɗauko suka taho kotu. Kuma akwai wani alkali wanda ya yi ritaya, Ustaz Sani Sha'aibu, shi suka kira ya musu wannan rabon gado a gida. Kuma abin da ya kai ta kotu shine a maganar gidan magada wanda aka haɗa su na tarayya.
Tamlika.
A tabbatar dai.
Eh, tana so a fitar mata da, saboda rigingimu na yau da gobe ya hana ta zama. Saboda haka ta yi ƙara a gaban wannan alkali cewa ga gida na magada an masa kuɗi. Shi wannan mutum wanda suka kirawo ya musu wannan rabon gado ba iya wannan gidan ba ne kawai. Akwai gidaje wanda shi ya je ya yi inspection ɗinsa, ya zo ya musu rabo a gida. Kuma da gidan wanda suke magana yanzu an masa kima naira miliyan 9. Akwai wani gidan da wanda shi mijinta ya gada shi da 'yar uwarsa, shi ma iya cikin gado tunda ɓangaren sa ne iya cikin gado. Akwai gona da fili haka wanda shi wannan alkali da ya je musu rabon gado a gida. Sai da abin ya lalace saboda sun rasa yadda za su yi abin a tabbatar saboda haka sai ta ɗauko abin ta kawo abin kotu akan wannan
A tabbatar kowa ya karɓi iya rabansa.
Ai da ta zo nan teburin ne aka faɗi yadda za ta yi.
gida. Eh.
Na ce kuma ta tafi kotun Hizba, ina da yaƙinin za a samu adalcin da ya kamata.
Yawwa. Yawwa, to can ta je ta yi wannan ƙara cewa tana neman shari'a ta shigo ciki don a sayar da wannan gida, kowa a fitar mar da kasansa. Wancan gado tunda sun yadda araba sun zo da shi kotu, sun yadda araba kotu ta karɓa. Saboda haka da suka zo, na je kotun, abin da ake gaya min a kotun shine wanda kuma kafin na je kotun na bincika. Kotun nan ta ɗauki kuɗin nan ta kai su Sharakot Wafil, wanda harkar da muke magana ta e-payment an kai shi tun ranar 10 ga watan 1.
Tsarin da ka ce.
Matan nan ita ta kawo mai siyan gidan nan da kanta. An wa gidan nan kima naira miliyan 9, ta kawo mai siya naira miliyan 7,600,000. Aka kirawo magada suka ce sun yadda a siyar da shi haka. Aka rage mar a kimar da aka yi mata ta kimar da aka yi gidan na baya, wanda daga miliyan 9 ya dawo miliyan 7,600,000. Suka yadda gaba ɗaya. Wanda ya zo ya sai gidan nan sunansa baban gida, ya ce shi ba shi da kuɗi kashi. Ta ce ta yadda ya kawo abin da yake da shi a fara fitar da waɗancan mutanen waɗanda ba 'ya'yanta ba, 'ya'yan kishiyarta kenan, mutum uku. Ita kuma 'ya'yanta su biyar ne, akwai mata huɗu, akwai namiji ɗaya. Sannan kuma akwai ita ma kankanta da ta yi wa wannan mijin nasu ta kaba, tana da gado a ciki 1/8. Saboda haka an je an yi e-payment, an ba su kuɗin su. Abin da ya rage da amincewarta, ta ce idan ya ci ko sauran a zo a biya ta. Wannan shi Mun yi magana da shi dan da na ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, na ce a ban lambar shi.
Kuma har yanzu shi bai ci ko ba kuɗi.
Na kira shi a waya da cewa ya gaya mata cewa ranar Juma'a zai kawo kuɗi. Da an ce zai kawo Laraba. Amma ya kira ta ya ce mata abin nan ba zai samu ba sai ranar da abin da nan ma shi roƙonsa aka yi, taimakawa ya siya.
Taimako
Saboda haka iya tsoron ya kwashe jarinsa na kasuwa, kuma duba da waɗannan abubuwan da muke ta magana na wannan, iya cewa dole sai dai ya kawo kuɗin nan kashi. To babu zuwa banki da rigimar banki da wai, amma ya ce ya yi tsare-tsaren da zai a bashi ranar Juma'a, gobe a Juma'a mai zuwa zai kawo wannan kuɗin. Wannan shine abin da ake magana.
Kuma idan ya kawo duk abin ce.
In ya kawo duk za a haɗa, za a biya su.
A akwai batu da ta yi na cewa ai ita kotu ta ce ba za a bata kuɗi ba.
Ba haka ba ne gaskiya.
Za a yi wa yara siyayya na gida eh.
Ai shi yasa muka ɗauke ta, duk da dai shi haramun ne kai wani abin ka ce ka ƙura mutum, amma wani abin dole iyakan kamawa don a samu adalci. Na ɗauke ta da ni da ita muka je kotun nan. A gabanta na maimaita wannan abin.
Saboda haka
Abin take gaya ma ita tana ma yaban su ne irin abin da suka mata na ƙoƙari.
A'a, ba ta yabe su ba a nan.
Ai ana ba ta yabe su ba, amma a gaban su, a gaban Registrar Finance din take cewa ai tana jin daɗin yanda aka mata kaza kaza kaza, sai na zama sororo.
Amma yanzu batun alal misali da ta yi na cewa za a ɗan fitar da wasu ma'aikata, wannan batun duka ya kau kenan.
Gaskiya ba wannan gaskiya ba gaskiya ba wai ya kau ba, gaskiya ba ai wannan magana ba, dan na yi musu magana cewa an ce ta ce sai an ba da wani abu, a suka ce ga ta nan mun yi magana da ke
Tunda ka riga an ga idonka.
Gaskiya wannan ɗabi'ar kotu ce, ana irin wannan 'yan maganganun.
saboda Allah. Eh, ana yi, amma na tambaye ta wala Allah ko ta ji kunyar su ko wani abu.
Sai dai in yawwa.
Eh, kuma sannan tunda ka idonka yana kai
Eh, amma a gabana na kira ta, kuma abin da ya ƙara faruwa shine akwai lauyan ta shi wanda take magana. A labarin da nake samu a gefe, duk a kusan abubuwan da suka ringa faruwa shine wanda ya ringa yin wasu abubuwa waɗanda ba su kamata ba a ciki, dan an ce sau uku ma ya je kotun kwata-kwata tun da aka fara kes ɗin, kuma kes ɗin nan wajen watanni aka ɗauka tun da ciniki ne na gida, wajen wata 9 aka ɗauka ana kes ɗin.
kwata-kwata.
Amma shi ma ya zo da wani abu cewa sai an yi kaza, sai an yi kaza a ciki, duk dai waɗanda ba su da daɗi, wanda bai kamata ba ce mun faɗe su akan wannan teburin ba.
Amma kana ganin cewa duk wannan al'amura shi lauya zaka ce a cire masa daidai haƙƙinsa, amma abubuwan da ya zo da su.
Ai ba su yi ajali na aikin ba. Ta ce nawa zan baka, ya ce a bari, a bari a gama.
Ai ko a nan zan shigo.
To barista.
Saboda me? Saboda shi lauya ga mata ta zo nan ta maganganu, dukkan mu ba mu ji daɗi ba, wanda duk ya saurari abin da ta faɗa bai ji daɗi ba.
Sosai.
Mutane da yawa sun ji rashin jin daɗi, musamman ya zo gabar da ake maganar maraici da kuma gado.
Sosai, sosai, sosai. Mm. Mm. Mm.
Amma shi lauya ba a ji ta bakinsa ba.
Mm.
An zo an biyo baya an ji ta bakinta, kuma an tarar wasu maganganun ba haka suke ba.
Sosai.
Shi tunda ba a same shi ba, ba a ji abin da yake bakinsa ba, to shi ma dole a yi masa izina.
Mm.
A ajiye ta amala, ko a nemo shi ya bayanin da zai yi, ko a haƙura da wannan magana, saboda shi ba a ji ɓangarensa ba.
Mm.
Saboda akwai mata da ta zo nan, ta ce gidan yaranta ya shiga matsala, gadon su ya shiga matsala.
Kwarai.
Muke ta fafutukai ita ma a je kotu.
Amma a ƙarshe ai kin san maganar ta bai ta kawai ta muka za a bi tunda za kin ce kin zaki tsaya mata?
Yawwa, to sai na karɓi kes ɗin muka tafi kotu, aka je aka shigar da ƙara.
Yawwa.
Amma akan wannan kuɗi da take faɗa wannan alƙali bai ba su ba. Sai ga labari ya sha bamban. Mutumin nan shi yake taimaka musu har 20,000 ka ɗauka ka ba mutum don kana tausayawa mai maraici, a koro 'ya'yansa daga makaranta, ka biya masa kuɗin makaranta, shi za ka zo ka ce ya riƙe maka kuɗi shekara 7. Kuma shi kuɗi ya ce ba zai ɗau kuɗi ya bata shi da ita ba. An riga an yi shari'a a kotu, an bashi kamar custodian on personal ground, ba wai dan shi ne ya kamata ya riƙe ba. Me yasa zai ɗau kuɗi ya bata ita da ita? Da stakeholders ɗin nan dama kuma sun yi tarayya unguwa da waɗannan mutane, kamar shi wani amintacce ne kenan aka ɗau amanar magada aka bashi, ba rabon gadon shekara 7 ba. Sannan a cikin gadon nasa aka sai musu gida, gidan da ya salwanta a hannun amintattun. Ya za ka ɗau kuɗi ka ba wadda take neman gado, kuma amintattun nan ma sun salwatar da wata kadarar da ake ganin cewar yanzu ta shiga matsala, ana kota a tantance ya take. Aikin ga ana katankatana mutuwar gaban almuru.
Ai boro eh.
Ita ba za a bata ba, su wakilan 'ya'ya ba za a ba su ba, so sai dai a taho kotun. Kuma ko yanzu aka ce ga kuɗin, na ce a kuɗi a ɗauka a kai kotu. Ba wai shekara 7 aka yi da rabon ba. Sannan kuma a ciki an sai musu gida, mutuwar ce shekara 7.
Mijin ne shi mutuwa. Mijin kara bakwai, yawwa.
Sannan yaran nan 'yan dagwai-dagwai ne, 8, 6 yanzu suke makarantar ma. Amma dai wanda duk ya maka wannan karamcin bai kamata ka bi shi da mummunan zargi ba, bai kamata ka bi shi da bita da kulli dukan kabarin kishiya ba. Kuma ko da abin ne ya kamata a bi shi da a warware shi, ba ka zo ka dinga nuna cewa kai haƙƙinka yana inda ba za ka iya karɓa ba kuma an hana ka. Sai ka faɗi yadda labarin ka yake.
Ka faɗi gaskiya.
Ka faɗi.
Gaskiya mutane a nan ya kamata ku dinga tsoron Allah. In kun taho neman haƙƙi, ku daina ƙagawa wani abin da ba shi kenan ba. Ku daina sawarwara da mutuncin mutane da mutuncin kotuna da lauyoyi, domin wannan abin da za a kai ka ƙara da yanzu ka tsinci talata ka a Laraba.
Gaskiya ne. To muna fatan a al'amuran za su daidaita, kuma tun da dai a Mozambique abin da zan ƙara roƙonka shine da Allah ka ci gaba da bibiya har shi ka tabbatar da wannan bawan Allah kuɗin su ya shigo hannunsu, kuma inda dama a tallafa a taimaka a ga cewa yaran nan kuɗin ba su salwance ba, ko da ɗan muhallin ne an samu an sai musu.
To ai dama
Kuma haka muka yi.
Sannan kuma su ɗora da jari, don gasa tana buƙatar jarin da za ta yi sana'a.
abin da ake magana shine a wannan 'ya'yan nata akwai mai shekara 26, akwai mai shekara 18, akwai mai shekara 11, akwai mai shekara 9, sannan akwai mai shekara 16. Su waɗancan sun yi aure masu guda biyu, kamar ayin take faɗa. Kin ga su kuɗin su zaka ba su, su je su yi abin da yake Na wanda za su iya yi da kuɗin su misali.
Ina samun consensus in sun yadda za su
Eh, to amma yanzu
Sun yadda sun amince sai su mallaki gida su rinka
mallaki gida, yawwa.
yanzu ai yanzu a magana ma da ake shine sun nemo gida.
ko haya ne. To
Yawwa, ƙwarai.
Abin take faɗa a kotu, sun nemo gida a gaida, sannan kuma akwai gidan da suke wanda ita ta ci gado na timmanin
alhamdulillah.
Za a fitar da ƙanwar.
ta kaba, wanda za a fitar da kanwar mijinta, wanda idan aka zo wannan kuɗin mai wannan gidan da ya siya in ya ciko za a fitar da shi ta mallaki wannan gida ita da 'ya'yanta. Sannan kuma a ƙara samun wani wanda suka je suka nemo a gaida, su suka nemo kayansu da kansu.
Haka ne.
Saboda haka tunda sun nemo kuma suna gani in aka kai aka je abin da kawai za a shine akwai department AED wanda yake cikin Shari'a Court of Appeal wanda za su je su tabbatar da abin haka yake janun ne ba rigima a kansa, a ɗauki kuɗi a biya su, dama su suka kawo kayansu.
To a daidai wannan gabar zan iya cewa a kisan a wancan makon na ce muke akwai a hajiyan Katsina Road da mijin da ɗanta ya ba da gudunmawa aka cire wasu daga prison.
Na'am, haka.
To ya ji daɗi ya godiya saboda ya ji matan nan sun faɗi a matsalolinsu, kuma wannan yasa ya ce bari ya ƙara ba da wani abu ko da bai kai wancan ba a ƙara samun a fitar da wasu.
Allah sarki. Matsalolinsu.
To kuma a wannan karo na ci karo da wasu 'yan mata a kotu kenan kai tsaye.
Alhamdulillah. Na'am.
Na gaba basu ana binta naira 70,000 bashi, ita kuma abokan mahaifin yaran gaba ɗaya ba nasu wata 9 da mutuwa, amma barista sun tagayyara sun wulaƙanta.
Allahu akbar. Ai ko kwana ɗaya ne.
Kanin mahaifinsu uwa ɗaya uba ɗaya suka je suka ce dan Allah dan Annabi ya rinka taimaka musu koda da kwanon shinkafa biyu ne a duk ƙarshen wata su rinka samu suna dai da yayin da za su ci abinci.
Cin abinci.
Ya ce shi ba shi ba zai iya ɗaukar nauyinsu ba, su uku ne duka mata.
Subhanallah.
Allah dai abin da ya saka ya ce musu ai sun ya taimake su shi kanin uban, tunda baban nasu ya bar gida bai zo ya ce shi ma yana da gado a cira ba. To su yi haƙuri su riƙe su zauna a cikin rufin asiri, amma su nemi abin da babu su ci.
Gaskiya ne.
Duka yaran nan ba mai shekara 25 matan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita abin da take damuwa da shi za a kai ta prison, ta ce ni a kai ni prison din akan bashin 70,000 eh, amma dan Allah dan Annabi tana roƙon abokan mahaifin yaran da Allah tunda bakaniki ne su sun biyo bayan su.
Ita matar. La haula wala quwwata illa billah.
Ni na ɗauka wallahi da bangadan su ake yi. Sai da na biya kuɗin makarantar yaran cikin kuɗin da shi ɗan gidan Hajiyan Katsina Road nace ga kuɗin makaranta bari in biya kuɗin WAEC ɗin, tunda tace ga da Allah account ɗin malamin makaranta a biya, za su ba da receipt a turo na kuɗin makaranta a biya wa yarinya 35,000 tunda sun ɗauki nauyin karatun ta kyauta makarantar tana zuwa.
Na'am. Allahu akbar.
To so take dan Allah ita ta yi WAEC, ita abin da ya dame ta kenan, in an biya su wa'annan su ci gaba da Allah da zama a gida suna ɗan ne a kai ta prison su kuma akan 70,000 samu abin da za su ci su yaran.
Na'am. Ita kuma a kai ta prison akan 70,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba kuma mace Allah kwarin kadan ba su abinci ni zan tafi.
Kai.
Wallahi a lokacin nan sai ita yarinya take cewa ai da mun bashi ne kasu ba raban gado ba, take roƙo abokan baban a biya su ba su da hali, su ma makanikai ne ana marar nan ta yau. Su haka ana aka biya wa ita na biya wa ita yarinya kuɗin makaranta, na maka je aka biya mata kuɗin makaranta a Scout Secondary School a nan Na'iba private school ce, duk da dai ba faɗi sunan, amma dai Allah saka mai makarantar da alkhairi dan ta rungume su fiye da yan uwansu.
Amin.
Ita kanta karamar yarinyar da ta rungume ni aka ce kin mun abin da kanin babana bai mun ba.
Amin ya Allah.
Na ce wani dai ya miki, ta ce to ta godiya.
Allahu akbar.
Ita kuma iyarta da suke taron tana ta jan hannu da kafa, ita paralyze ta samu ma.
Subhanallah.
Kin baban ya mutu sai ta sami shock, sai ta samu matsalar rawan jiki.
Shock.
Wallahi 13,000 take shan magani a wata, ba kuɗin magani, ba kuɗin da za ta sha maganin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai makocinsu ne da auren da a cikin unguwa suna zagawa wallahi. Kuma abin bakin ciki zaki bakin ciki a ce yara ƙanana 'yan mata suna zuwa neman taimako.
Gaskiya akwai matsala, akwai hatsari.
So ita babu tasu har riga da mun aure ne, aure irin na iyayenmu. A gida take, komai uban nan ne zai je ya nemo. Shi ne tace ni komai ni ban san wahala ba. In tafi da nema, tace ni ban san ko da su daura kuka in sayar ba.
Allah sarki.
Uwa uba sun mutu, tace ni shine uwata shine ubana.
Allah sarki.
Komai shi yake mu ya riƙe ni.
Allah sarki.
To wallahi sai dai wannan bashi da ta dan tace da ta gwada sana'a a nan kuɗi 70,000 suka rubuce mata, dan ma ya tabbata ci suka yi a cikin cikin su.
Ai gaskiya kam.
Yawwa. To ita wannan yarinya ita ce shine wani ta roki wani mutum a unguwa. A cikin unguwa tana yawo tana roƙa, shine ta taimaka, ita ce Allah sai mata magani, shine sai mata na sati biyu 7,000. Yace kafin ta shanye Allah ya in ya samu zai bata.
Zai bata wannan.
To duk da haka dai aka sai mata maganin kuma da ba su kuɗin da su ci abinci, bashin babar tasa aka rage ba duka na biya ba. Yawwa, tun da kuɗi biskai yadda zan biya, aka biya kuɗin makaranta 35,000 aka biya wannan, sannan kuma sai aka yi rage bashi. To da aka samu aka rage bashi, ita suka sun haka haƙura ragowar da kisan dole aka dama muke yi, ko ka haƙura ko a kai ta prison ɗin, su kuɗin ka ba yaran su ci abinci.
Haka ne. Gaskiya ne.
To kin ga to ita tace ta haƙura ta yafa ragowar aka ba ta iya ta samu freedom ita babu su.
Yanzu ta samu freedom. A barka, to daman ca zan to ina take a samu a san yadda za a yi ta fito.
Eh, to sai aka samu suka tafi gida. To amma da yanzu suna can, kuma muna fatan Ubangiji Allah ya musu jagora ya magance wallahi matsalar da marayu suke a ciki.
A tana da yawa.
Sai a lokacin nake cewa to lallai lallai ko ya kamata A shirin nan wata ran mu zo ko kira za mu yi ga maza lalle lalle su taimaka matan su rinka sana'a. To in ka mutu ba mai riƙe maka yara.
Haka ne.
Yanzu wa'annan yaran nan da baban tasu baban nan tasu yanda ta faɗi ta mutu.
Kai ta shafa.
Dan wannan matar tana cikin tashin hankali.
To kuma ga girma.
To kuma sannan baba za ta iya haƙuri ba, ni na ga ba na jin za ta iya haƙuri da mutuwar mijin nan nata.
To kin gani.
To ta take ni mijina ne ko ita ba to take da tafi prison din ma.
Allahu Ya zame mata matsala saboda mijinta ya riga ya tafi ya bari.
Ita cikin gidan nan fa ya zai mata prison. Saboda haka to kin gani in ba haƙuri ta kai zuciyarta nesa ba za ta mutu. In ta mutu wa'annan yaran 'yan mata guda uku su ma fa 'yan gidan marayun nan ne.
Gaskiya ne.
To ka je ka ce kanin babanka taimaka min, ya ce ba zai maka ba.
Wallahi gaskiya ne.
Sai da ka kawo miji ya ce zan ɗaura miki aure, ba zan sai gado ba, zan sai katifa ba.
To yanzu masu uban ma ba marayu ba kam a fara program ɗin nan mai neman kuɗin haya gafa matarsa nan ta zo.
To.
Ya tara mata biyu, ‘ya'ya wajen 10, kana neman kuɗin haya 80,000 babu. Ba sawa ba fitarwa. Su ɗin ma ba marayun ba ne?
Sosai.
Kai, ai yanzu mai uba da uwar ma maraya ne. To amma shi yana ganin su. Ya ce ya yi losing affection ɗinsu. Wannan kwa zai ce wayyo Allah na rasa. Kuma wallahi wanda duk ya rasa uba girma ne, uwa kuma gata ce. Wanda duk ya rasa wa geɓin kowanne zaman kansa yake yi, to wani rami ne da ba ranar cike shi, sai dai ya dan ciko ya rufta. Babu ranar da zai cike sai ran da kai mata ka.
To yanzu gashi mun haɗu da ku a kotu, she mahaifin naki ya rasu.
Wata 9 kai yanzu.
Da rasuwarsa. To kuma yanzu gashi maman ku ta ce ba ma zancen gadon ne dame ta abin da za a raba ba, batun karatun ki ne. Ya wace jarabawa za ki zana yanzu?
Wa yake yanzu zan zana?
Tunda ya rasu yanzu bai biya miki kuɗin makaranta ko yaya?
Babu gaskiya ma.
Kuma har nawa ne kuɗin WAEC ɗin da zaki zana?
35,000 ne.
Kuma ba ku da yanda za ku yi. To yanzu ga wani bawan Allah ya ci dai kuɗin sa bayarwa ya cire masa ya prison, amma daga ciki na ce bari ya kamata a cire a biya miki kuɗin wannan jarabawa da zaki. Me zaki ce masa?
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya raya mai yayan shi. Na gode sosai ma, mun gode. Allah ya ƙara mai ɗaukaka, mun gode sosai. Allah ya ƙara tsawon rai, na gode sosai.
Yanzu alal misali daga sanda babanki ya rasu kin ce wata 9, a wani hali ku tsinci kanku a ciki kuma wani irin sauyi kike so ki samu a rayuwarki?
Gaskiya tun da ya rasu ba mu cika cin abinci sosai a gida ba gaskiya. Kawai matsala abinci ne ma da makaranta.
To kuma yanzu mamanku ita ba ta aiki ne?
Ba ta aiki.
Yanzu ku nawa ne yaransa?
Mu uku ne duk mata.
Alal misali kiran da zaki ga musamman ga al'umma su mutane.
Gaskiya a ringa taimakawa marayu.
To yanzu abu me ya kawo kotu na ɗauka za ku raba gado.
Bashi ake bin mamanmu shi yasa aka kawo ta nan.
To kuma bashin har ya kai na nawa kenan da ake binta wanda aka hata nan gurin? A kuma abincin ku ya kare ko me?
Eh gaskiya abincin mu ne ya ƙare.
Da kuɗin makaranta kenan?
Da kuɗin makaranta.
Yanzu ɗayan zira go kannan ki ne ko kuwa?
A'a, yayin ni na ne, ni ce auta, ni ce ƙarama.
Ke ce ke ce auta? Kina fata za a iya taimaka mata biya mata wannan bashi ko kuwa?
Ina fata a taimaka a biya mata.
To na ga bashin nata ba mai yawa ba ne, bai wuce naira 70,000 ba. To Ubangiji Allah ya sa a taimaka, idan ya yiwu nan gaba za ku iya jin mu.
To na gode, mun gode sosai. Allah ya sa a biya.
To ki sa amma wannan abin ga ƴan yarinya kin san cewa bashi ne ko? Bashi shine nan gaba idan Allah ya hore miki ke ma ki taimaki wasu.
Gaskiya in Allah ya hore mun nan gaba, gaskiya zan fi taimakawa marayu saboda ni na san me muke ji.
Me ke tafa da ke nesa kika yi tunanin ki zo Freedom Radio a tattauna da ke?
Ina jin shirin da kuke yi ne saboda na ga taimakon da kuke bayarwa, har maƙociyarmu ita ma tana ji, ta ce to ta duba halin da muke ciki, ta ce ko za ku zo in Allah ya taimake ki a ciki sai ki ji wani ya taimaka muku. To mamanmu ce gaskiya sun rabu da babanmu. To yanzu ta kai kuɗi tana ci dai don ta ci da mu, ta rarranci kuɗaɗen mutane, kuɗi har suka zo suka dilmiye mata. To ni da ina 'yar sana'a hannu takalmi ne, to yanzu wallahi saboda mutane 'yan bashi ɗagan hankalin da suke, wasu in ɗan rage musu mai 1,000 mai 500, jarin mata kai yanzu babu su kwata-kwata. Ina da ƙanne, sai dai abin da na samu babanmu ba ƙarfi ne da shi ba, abin da ya kawo na samu zan ci da ƙannenmu, in babu sai dai mu haƙura. Ta kai ta Mu huɗu ne.
Ko nawa ne ta tafi ta bakku babar taku? Me yasa ta gudu ta bakku?
Gurin 'yan sanda aka kai ta, ta kai har jami'an kotu sun zo sun kawo mata sammaci. To kawai mun wayi gari wallahi muka neme ta muka rasa.
Ta gudu ta bakku ko nawa ne?
Mu huɗu ne.
Yanzu ke zaki shekara nawa?
Shekara ta 18.
Kina makaranta?
Na yi kandi.
Su kuma kannan ki fa?
Suna zuwa makaranta. Ɗaya tana
Shekara nawa, shekara nawa da shekara nawa?
da 17 ne sai 10 sai mai 6.
To gidan da kuke ciki gidanku ne?
Gidan haya ne, kuɗinmu ma ya kusa ƙarewa wata mai kamawa.
Shi kuma baban naku yanzu me yake muku?
Shi ba a gidanmu yake ba, a shago yake kwana.
Ba shi da sana'a mahaifin naku?
Sana'ar ɗinki ne, to shi ma ɗinkin ba ko da yaushe yake samu ba. Sun rabu da mamana ne.
To yanzu da suka rabu, kun je kun sanar masa cewa babar taku an neme ta an rasa?
Mun gaya mishi, tun kan ma mu gaya mishi mutanen unguwa sun gaggaya mishi.
To a cikin unguwar ba kwa samun wani tallafi waɗanda za su taimaka su rinka ciyar da ke da ƙannenki?
Wallahi ba mai mana, sai dai ma munafunci, a ce mun yi kaza mun yi kaza.
Kamar me?
Akwai wani mutumi ma sai da ya mana ƙazafin sharri duk dan ya haɗa mu da shi, da ya zo gurin mu sai cewa ya wai ya yi bincike, wai kullum sai mun tara maza a cikin gidanmu. A lokacin na yi kuka iya kuka, ƙannena suka yi kuka, na ce Allah zai saka mana in dai sharri mutumin nan ya yi mana.
Gidan ku kaɗai ne a ciki?
Mu huɗu ne a gidan.
Ban gane ku huɗu ba.
Eh, yan haya ne, ai gidan haya ne mu huɗu ne.
Ɗaki ɗaki ne?
Ɗaki ɗaki ne. Matan gidan suka fito suka ce su wallahi suna nan ba sa taɓa ganin mazan da suke shigowa, to bai yadda ba. Ta kai har kayan suturan mu ba ma nan, an shigo an kwashe mana gaba ɗaya.
Barayi kowa?
Wai yan bashi ne da muka da muke cewa makociyar mu ta ce wallahi ita bata san su ba, sun zo dai da liƙaf ɗin su suka shiga suka kwashi kaya.
To yanzu me kuke so wannan shirin ya yi muku?
Dan Allah dan Annabi wanda yake da hali ya taimaka mana.
Ta wanne ɓangare kuke son a taimaka muku?
Ko ta sutura ne ko ta kuɗi ne mu biya waɗanda suke bin bashi, kuma a taya mu da addu'a Allah ya bayyana babanmu.
Ba ta da wani ƙauye da take da shi, ita ba ta ita 'yar Kano ce?
A'a, 'yar Bauchi ce, ƙauyen Bauchi.
Ba ku je neman ta Bauchin ba?
Don mun jajje wallahi ba mu samu ba, kuma ita ba waya ce a hannunta ba, balantana mu kira ta mu ji wani hali take.
Har Bauchin yanzu kun je neman ta?
Don mun je wallahi ba mu samu ba.
Yanzu yau tsawon wata nawa kika ce?
Tsawon wata 5.
Kai.
To, a Baba Jibo Ibrahim, da kai zan fara dan sai in na zo barista da mun a ce wai kaga mun ga wanda suka shiga tashin hankali a nan.
Gaskiya ne.
Wanda ya fi ma wa'annan, amma ban taɓa ganin inda uwa ta gudu ta bar yaranta ba sai a wannan jikon.
Gaskiya ne. Wannan babu shakka ya nuna cewa wuya ta yi wuya kenan. Dan duk abin da zai sa uwa da ɗa amma ta fige ko kuma ta gudu ta bar su, to kin san abin da ya haddasa dalilin gudun nan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Babu shakka. Kuma in ka duba yanzu wannan ita yarinya ce ƙarama, kuma a hakan ita ce babba, tana da ƙanne waɗanda ita ce suke su ma ita kanta a ƙarƙashinta suke. Kuma babu shi mahaifinsu, shi ma ta ce ba ƙarfi ne da shi ba, kuma daɗin daɗawa dama sai rabu da mahaifiyar tasu, kin ga ba tare suke ba kenan. Saboda haka to kin ga waye zai taimaka su in ba sai Allah. Kin ga maganar karatu ma kwata kwata ba a ma maganar karatu, maganar abin da za a ci ma ita ce yanzu abin da take a gaban su, da suturar da za su sa. Tana cewa suturar ta guda uku, suturar ta ita kanta guda uku ta rage mata, suturin da take amfani da su yan bashin sun zo an ɗebe an tafi da su. To kin ga kenan irin wannan situation ɗin ko halin da ake samun kai a ciki, musamman ga mace ko musamman ga macen nan a ce yarinya karama, to idan ba Allah ne Ubangiji ya shiga cikin lamarin ba, sai ki ga ainihin an fada wata hanya wanda ba ita ce
Ke ba ita kenan ba.
Kuma a irin nan ya kamata community, al'umma su shigo ciki, domin akwai duty, akwai nauyi da yake kan al'umma da kuma ainihin wato jama'ar da suke cikin wannan al'umma ɗin. Ya kamata a ce shugabanni su shigo su kawo tallafi a waɗannan yaran, domin lalacewarsu to kafa ba ƙaramin lalace ko kamar lalacewar al'umma ce ga baki ɗayanta, tunda mata ne ai.
Gaskiya ne. A to barista, a gurguje yanzu kin ga muka gama maganar yara wanda su baban ya mutu, to su wannan ga su iyayen ma da rai, amma ga halin da suka tsinci kansu a ciki.
To ai magana ce ta cewa kawai an shiga nafsi nafsi. Tunda a lahira ne kadai aka ce in an zo iyaye za su gudu su bar 'ya'yansu, ba za su iya taɓuka musu komai ba. Amma abin da zai sa uwa ta tsallake 'ya'yanta ta gudu, to ba abu ne mai sauƙi ba. Kuma wannan magana ta tabbatar min da wasu mata da suke min waya suna za su gudu su bar 'ya'yansu, to ashe ba da wasa suke yi ba.
Da gaske ne.
Da gaske suke yi. Sun min waya ya fi sau uku suna wallahi za su gudu su bar 'ya'yan, sai in ɗauka kawai so suke su nuna min tsananin halin da suke ciki. Ɗaya mata zo nan teburin da matsalolinta, an yi abin da aka yi an bar wanda aka bari, amma dai babu shakka magana ce ta cewa an zo kuma nafsi nafsi tun daga duniya. Sannan shi mahaifi da Allah ya ɗora wa haƙƙinsu ba shi da niyya ya taimaki rayuwarsu kafin a je ga al'umma, ai ga a haƙo.
Ai haƙƙinsu ko da uwarsu a raye mahaifinsu ne. Sannan ita tana shekara 18 lokacin kutara kutara fa kenan a tarbiyya. Yaro shi ya bar ƙuruciya bai kai babba ba. Duk tunaninsa gani yake shi ya kai ya kai yana kan ganiyar tashen girma, kuma a lokacin ne ake lankwasa
Ya isa da kansa.
Bukatar lokacin ake buƙatar uwar.
faifan a sa masa ido a kula da tarbiyyar shi.
Kwarai.
Gashi ta ce wani watan hayarsu za ta ƙare.
Kwarai.
Ɗan jarin takalmin an kwashe. To mutane su sani, a nan an faɗa da kuna ji da kun ji. Mata ta je ta kwashe kayan wadda take bi bashi, aka auna ta gidan maza saboda abin da ta yi laifi ne.
Kwarai.
Ba hujja ba ce, laifi ne. Dan kana bin mutum bashi wanda ma bai ji ba bai gani ba, dan ƴaƴanta ne ai ba su suka ci bashin ba. Ko da dan su ta ci bashin.
Gaskiya ne.
A kwashe musu suturinsu, a shigan musu gida, a kwashe musu kaya, a ba su da kaya kala uku. In ka sa wannan ka wanke, gobe ka sa wancan, jibi na wannan yana kan layi. Ita da 'ya'ya huɗu ya za ta yi da su? Ko nata ne ai sai an taya ta da tarbiyyar su balle kannanta.
Balanta ne kallanta.
Saboda haka ni kawai abin da zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un.
A fata na kawai shine waɗanda in sun ji mun ce wai ba sa gazawa, dan Allah dan Annabi, Allah ya kai wannan magana kunnen su, su shigo cikin lamarin nan su taimaka wa rayuwar yaran nan. Saboda suna cikin ƙalubale, suna cikin can kare.
Amin ya Allah.
Nan kana zulumin bashi, nan baka san me zaka ci ba, kai ba a assumption ba, ba a mafarki ba, a zahirance wannan yarinya tana yawon neman ya za ta yi, in ta faɗa mugun hannu ya za a yi da ita.
Kin ga dole kuma kafin da muka ce sai mun sa an yi bincike, kin ga sai da injiniya a Ja'in ya bincika har unguwarsu aka je, kuma ga makociyarsu ta to
To ya binciko. To ga shaida makwabciya ta rakota, kuma ta ita ta daɗa faɗan ma wasu halin da suke ciki ta bayan fage kafin ma a bata dama ta zo ta yi wannan maganar mutane su ji.
afin afa to irin wayannan abubuwan ya kamata mu duba su gaskiya, a dubi yadda al'amari yake kuma tun daga unguwa kamar yadda aka faɗa, idan iyayen sun gaza su 'yan unguwa da al'ummar gari su ɗauki wannan gabarar, dan bayan da zaka yi in ɗana kowa ne mugu ne sai mai shi, amma zaka ka bari yara dukan ku mata ku nawa ne?
Allah ka kawo mana afuwa. Gaskiya ne.
Mu uku ne.
Ɗaya ne namiji?
Ɗaya ne namiji, haka in suka sani a gaba i zai ce min yaushe Umma za ta dawo, sai dai in kuka rasa me zan ce musu.
Shi ne ƙaramin naku? Shi shekararsa nawa?
Shekararsa 5.
Shi ne ƙarami kenan.
Shi ne ƙarami a cikinmu.
To ba yanzu kika gama magana wanda idan mahaifiyarsu ta mutu, wadda babansu ya mutu a wancan satin.
Eh.
In mahaifiyar ta mutu ya za a yi da su? To ga waɗanda su ga su.
Da uwar da uban.
Kamar wancan assumption ɗin ne yanzu gashi a reality.
To.
Ba uwar ta gudu ta ba su, uban ya sallama su, sun koma wala bai'u. Ai kamar waɗancan ɗin ne. A ce ba uwar, dangin uba sun sallama su kamar uba ne, kuma ba su da makoma ga su matan.
Gaskiya ne. To kuma sa amin ya Allah, amin amin.
Allah ya ba mu mafita, Allah ya kawo sauƙi, Allah ka yaye mana.
Kuma sun tafi neman baban nan har Bauchi, kuma 'yan Bauchin ba su riƙe su ba, kuma ba su biyo su ba.
Samo ba. Eh, to su ma dangin uwa ɗin masu ɗan nan nan da mutane, shari'a ma ta a ba dangin uwa riko.
Ma mutane. Kai, Ubangiji Allah ya kyauta, Allah ya muku magani.
Ai Allah ya sauƙi.
Allah ya kuma Ubangiji ya bawa wanda suke yi yau da gobe, kada Allah ya gajishe su, ya ba su damar tallafawa da ba da taimako.
Amin. Amin ya Allah.
Allah kada ya gajishe da su.
Amin ya Allah.
To Ubangiji Allah ya kyauta kuma Allah ya mana magani. A madadin wato shi kansa Baba Jibo Ibrahim, nan za ka yi sallama, na ga jikinka ya sanyi yau.
Amin ya Allah.
Ko ne rashin nerori ne? Ko rashin sabon kuɗi ne?
Ai duk da hakan ma.
To kafin dai ne sallama, babu shakka wannan hali da ake ciki, musamman ma na wannan dambarwar da ake ta wannan canji, za a ce canjin kuɗi za a ce ko kuma canjin launin kuɗi, to babu shakka Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshensa, kuma Allah Ubangiji ya sa duk waɗanda suke cikin wata matsala ko tashin hankali ko fargaba sakamakon wannan abu da ya riga ya zo, to Allah Ubangiji ya fitar da kowa cikin sauƙi, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi, ya sauƙaƙa wa kowa yadda ainihin za a tafi da yadda harkokin kasuwanci suke su tafi gaba da gudana ba kamar yadda ainihin yanzu aka tsinci kai a ciki ba.
Ya je banki.
To Muzambil Dofage, a nan za ka yi sallama.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Abin da zan faɗa daga ƙarshe shine da Allah mutane waɗanda suke ƙorafe-ƙorafe to su ringa faɗar abin da yake faruwa na gaskiya, musamman akan alƙalai da sauran ma'aikata. Duk abin da ka faɗa ba sai an tashi an tafi kuma an tafi da kai kuma a je a ringa tsaye wanda babu daɗi. Mutum kuma daga baya ya zo ya tsuru tsuru ya rasa yadda zai. Babu daɗi gaskiya.
To masha Allahu, ina ganin barista Wadi Abdullahi ma ke ma a nan zaki sallama.
Allah ya sada mu da shugabanni na gari waɗanda suke tsoron Allah, waɗanda talakan ƙasa shine a zuciyarsu, duk abin da za su yi shi suke dubawa yaya zai samu mafita.
Amin.
Allah ka zama gatan mu, Allah kar ka bar mu da wayan mu.
Amin.
Kuma wannan rikita-rikita da ta samu al'umman mu, to Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin.
Dukkan masu tallafawa da addu'a da ƙarfinsu da arzikinsu da suka nema ba dare ba rana, amma ba sa jin ƙyashin su ebo su fitar da mutane daga kunci. Ina karanta wasu hadisai sai na ga kawai alhamdulillah, Allah ya karɓi abin nan ya yadda dan shi ake yi.
Amin ya Allah, amin.
To Allah ya saka musu da alheri, Allah kar ya gajishe su, Allah kuma ya yauƙaƙa musu arzikin su.
Amin.
Duk inda aka cire allura, Ubangiji Allah ya kawo garma ta maye gurin.
Amin.
Allah ka sada mu da alheri, Allah kar ka ban mu da wayan mu, Allah ka zama gatan mu.
Amin. Amin. To ni ma da haka zan yi sallama a madadin ita kanta Fatima Gambo Abubakar wadda ke ɗaukan mana sauti da kuma injiniya Ibrahim Baffa Ja'in da ke tace mana wannan sauti, a madadin dukkanin su da shi kansa a Murtala Dan Sudu da yake haɗa mu da ku da kuma dukkanin waɗanda suke ba da gudunmawa a cikin wannan shiri, kama daga kan wato zan iya cewa shugabanni na nan gidan Radio Freedom da kuma dukkanin al'ummar jihar Kano wanda suke sa hannu da addu'a da tallafi da taimako. Muna godiya, Allah saka wa kowa da alkhairi. Aisha da Bello Mahmud ke fatan kasancewa ku lafiya, bisalam.